Tsohon shugaban ma'aikata na marigayi Shugaba Muhammadu Buhari, Farfesa Ibrahim Gambari, ya bayyana yadda wasu makusantan shugaban suka riƙa tsallake shi tare da miƙa takardu kai tsaye domin ya sa musu hannu. Farfesa Gambari ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a shirin Inside Source na gidan talabijin ɗin Channels a ranar Juma'a. A cewarsa, duk da cewa Shugaba Buhari ya bayyana cewa dole ne duk wasu takardu su riƙa bi ta hannun shugaban ma'aikata, wasu daga cikin muƙarrabansa suna amfani da sauƙin zuciyarsa da sanin lokutan rauninsa suna miƙa buƙatunsu kai tsaye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.